Leda. Taka leda.
Assalamu alaikum masu kallo a cikin wani sabon shirin namu kenan na Taka Leda wanda ya saba zuwa muku akan wannan talabijin mai alfarma da Arewa 24. So wannan satin ma dai mun shigo cikin wani sabon shirin na Taka Leda, tunda dai a Abubakar ya yi tafiya, sai na ce tafi da in zo na dai ni kaɗai da kuma bakonmu daga Kano Pillars, a Promise kenan, da ke cikin a wannan zauren na Taka Leda. Mr. Promise, barka da zuwa ko?
Barka da zuwa.
Ya so ya kuma ƙwallo, ya komai da komai?
Komai da komai na tafiya daidai.
To zan so dai a an ji kaɗan gaya wa masu kallo ɗan takaitaccen ɗan tarihin ka kaɗan gaci.
Eh, sunana Promise, ɗan biyu Kano Pillars. Gaskiya muna ƙoƙari dai mu ga mun ɗauka ƙara cin kofin nan kuma na huɗu.
To amma kai haifaffen Kano ne ko dai ƙwallon ce ta kawo ka nan Kano?
Ƙwallon ne kawai ta kawo ni.
Ok, ta kawo ka shi Pillars ɗin kenan ko?
Eh.
To masu kallo, muna tare da ku dai cikin a wannan shirin namu na Taka Leda, inda za mu ɗan tafi ɗan hutun takaitaccen rabin lokaci, kuma in mun dawo a za mu tsunduma cikin shirin inda za mu je kuma mu duba mu ga wanda suka ci Premier League na wannan shekaran da ba a zata ba. Sannan kuma za mu je mu duba mu ga Serie A inda Juventus su ma suka ɗauki league, sai kuma ainihin Bundesliga za mu je mu duba kuma su ma kansu Bayern Munich a su ma sun ci league, sai kuma La Liga inda muke ganin cewa Barcelona dai ba ya dace da za su sake ɗaukan a wannan league ɗin na wannan shekaran. To yanzu dai za mu ɗan tafi ɗan hutun rabin lokacin da mun je mu dawo kuma za mu ci gaba da wannan shirin. A barkamu da dawowa daga ɗan hutun rabin lokaci inda za mu fara wannan shirin namu na Taka Leda da wannan bakon namu Promise daga Kano Pillars kenan. A to zan so mu ji irin a kaman wasan da kuka buga kaman satin da ya wuce, ko in ce wajen sati 2 da ya wuce kenan. A wasan da na ga kun zo kun yi losing a gida, kun yi rashin nasara wanda da daga farko dai na ga kuka fara cin ƙwallo ma a cikin minti 25 ko?
Nasara.
To amma sai na rasa ya aka yi aka kuma Pillars suka zo gabaki ɗaya ma suka yi irin nasarar ma ba ta samu a wasan ba ma gabaki ɗaya.
Eh, gaskiya akan wannan wasan muna cin Enyimba a minti 25 har aka je aka juya rabin hutun lokaci. So muna dawowa mun ɗan losing concentration ne. So suka rama. Ya kamata fans ɗinmu kuma magoyan bayan mu su yi haƙuri da mu, sai suka fara jifan Linesman.
Last man.
To akan wannan abun ne referee kuma sai ya tsayar da wasan wurin minti 15. To ya tsayar da wasan kuma ka san da ya tsaya kafin a ci gaba lokaci kuma bai tsaya da lokacin ba, haka kawai muka zo mun dawo kuma Jikin kowa ya mutu, mun dawo kuma kawai suka zo suka samu suka samu na biyu.
Sai jikinku duk ya mutu. dama suka sake jefa muku wata ƙwallo guda ɗaya. To amma yanzu kamar su magoya bayan ku na Pillars ɗin nan da suka zo suka dinga jifan last man, a kamar referee kenan. To me ya kawo wannan jifan?
Ka san shi ƙwallo a Kano, ko mun da muke bugawa ma muna haƙuri da su ne.
Gaskiya.
Saboda wayansu ba son team ɗin ba ne suke. Wayansu kuma suna zuwa don ganin dama ne, wayansu kuma suna zuwa don kallo kawai su wannan, su ɓata lokacinsu.
Eh, su ɓata lokacin su, in an tashi su tafi.
An tashi su tafi. So mu wanda muke ƙwallon mun je mun ba su haƙuri.
Eh, kun je kun ba ku magoya bayan ku na Pillars ɗin cewa
Mun je mun je mun a cikin muna filin mun je mun ba su haƙuri.
Aka ce a yi haƙuri.
A yi haƙuri, mu ma muna son mu ci ai.
Gaskiya ne.
Saboda ni ma ina ci yana ƙara mun profile ne.
Eh, gaskiya ne, yana ƙara maka girma.
To ina so na zo Kano saboda in ci kofi ne. Ba wai na zo saboda ba za a biya ni a banza ba.
Gaskiya.
Saboda ni ma ina ci za a bani bonus.
Gaskiya ne sosai da sosai.
So mun ba su haƙuri.
Eh, to amma wai suna ganin cewa akwai maguɗi ne da referee yake ko last man suke jifan shi ko kuma me?
Eh, akan akwai wani goalin da muka tafi attack sai lineman ɗin ya ɗaga.
Okay.
So shi yasa suka fara jifan shi da ruwa da su duwatsu a fili.
Haka a cikin filin da sauransu.
Eh, shi kuma lineman ɗin sai ya gudu.
To na ji an ce kuma bacin an tashi daga wasan kun jima a cikin filin ma ku ba kuma fita ba har sai da dare yayi tukunna.
To mu kafin wannan wasan mun je mun ci Sunshine a Kure.
Eh, har gida can
Har gida muka je muka ci su. Za mu fita a stadium, fans ɗin su ma taɓa mana hannu suke.
Allah sarki. Suka dinga tafa muku ma kuna gaggaisa saboda sun san cewa kun yi ƙoƙari.
Su mun gaisa da su. Mun yi ƙoƙari mun zo mun ci su. To mu kuma ka san shi shirin ball yanzu tunda Nigeria League ɗin ma ya gyaru. Ana zuwa cin kowa a gida.
Gaskiya ne.
So mu ma mun kama point nawa a waje.
Gaskiya ne. Amma da in ka je gidan mutum ko ka san an cinye ka kawai.
Za mu je da in ka je dole sai an ci ka. Amma yanzu tunda za ka je gidan mutum ka je ka kama shi draw ko kuma ku je ku ci su. To shi yasa wannan abun kawai Su magoyan bayan mu su ci gaba da haƙuri. Saboda mu ma muna so mu ci, saboda mu ma su ji daɗi.
Gaskiya ne. Amma na ji kamar an ce kun kai dare ba ku fita ba fa.
Mun kai wuraren ƙarfe 8 kafin muka fita stadium ɗin.
Sun ƙi su bakku ne ku fita da jini da
Ai da gudu jifa, mu ma karan kanmu sun jefe mu.
ku da kanku 'yan Pillars ɗin ma an jefe ku, an jefi baƙi, an jefi waye, referee ma shi ma kanshi ta kansa yayi diga baki ɗaya.
Mu 'yan Pillars ɗin. An jefe kowa. Da kanshi da kanshi suka fitar da referee ma a filin.
Ok, to yanzu kamar wannan shekarar da na ga Pillars sun samu 'yan wasanni da dama, an yi siyayya, kana ganin cewa yanzu wannan shekarar a taku ce za ku iya cin wannan gasar?
Gaskiya wannan shekaran ba ta wannan muna kiranshi New Pillars.
Ok.
Saboda wannan ba taɓa haɗa team ɗin da aka yi, kuma yara ne, kowa na so ya buga.
Ba taɓa haɗa team irin wannan ba? Eh, daga wurare da dama duk.
Daga wurare daga da yawa aka siya yara.
Gaskiya.
So in dai in Allah in sha Allah in Allah ya so ya yarda wannan shekarar, tunda muna na biyu yanzu a table. So anything can happen, za mu je tunda week 15 muke.
Eh. Gaskiya ne, ana sati na 15 kenan ko? Kuma sauran sati nawa a juya?
Eh, sati shi. Saura sati 2.
Ok, sati 2.
Eh.
Kaga kuma da an juya kuma za a sake sabon lale kenan inda za a sake ka yau kuma dama ku ne na biyu.
Za su ƙara samu eh.
Da kun ci Enyimba ma za ku iya haura a su da irin maki 2 ma da sauransu.
Ba za mu dawo, za mu ba da maki 2 ma sama.
So to yanzu kai kana ganin cewa dai wannan shekarar dai taku ce kenan na Pillars ɗin kenan ko?
In Allah ya so ya yarda wannan shekarar namu ne.
Gaskiya ne. So yanzu kuma in kun juya, ina ne za ku fara zuwa away haka za ku fara buga match? A gida za ku ci gaba za ku fara?
Muna za mu gama a Plateau.
Ok.
So za mu je double away, za mu je Minna. So mu ma mun ji daɗi Minna, amma ba su buga Minna, Tornadoes suna buga Lokoja ne.
Gaskiya ne.
Ka gani su ma kamar waje ne su ma. So mun je daga gurin za mu wuce Plateau.
Eh, gaskiya ne. Ok.
Za mu juya, za mu gama da Plateau sai mu juya kuma da su a gida.
Ok. Ok. To yanzu kana ganin cewa wannan shekarar kamar Nigerian League ya gyaru sosai kamar yadda kake faɗa cewa da ba a zuwa ma gidan wani a ci wasa, amma yanzu za ka ga ana zuwa a je a kwashi point a dawo kuma.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya Nigeria League ya gyaru yanzu.
Ok.
Saboda tunda ana zuwa waje a kama mutum, a zo gidanka a kama ka, kuma duk sati, duk sati sai an kama draw ko kuma an ci away.
Ko kuma an ci away. To ka ga wannan kamar wani ci gaba ne kenan da aka samu sosai wanda da ba haka ake ba ko dan mu mun riga mun sani in an zo Pillars kawai Pillars sun ci, in sun je wani wuri kawai su ma a can za a cinye su.
Ka san dai Pillars sai sun ci. Sai an ci.
Amma in za ka je away ɗin, za ka bar gida ka je waje kuma ka buga wasa kuma ka dawo da a waɗansu maki guda uku duk dai a cikin eh gaskiya, ko kuma a raba ko a tashi irin 1-1 ko kuma 2-2 dai, at least dai za ka dawo da maki dai a hannunka dai wanda za ka ƙara a naka wanda kake tarawa kenan.
Ka je waje ka je ka ci. Ko a raba ba?
To a masu kallo, muna tare da ku dai cikin a wannan shirin namu kenan na taka leda inda za mu ɗan tafi ɗan hutun rabin lokaci, kuma mun je mun dawo za ko mu je ko mu duba mu ga wasannin ƙetare inda za mu je mu duba mu ga wasu wasa suka ci league, ya aka yi watan su Leicester suka ci league abin da ba a zata ba. Su ku zauna a gaban talabijin inda za mu je mu dawo. Ha, barkamu da dawowa daga ɗan a hutun a rabin lokaci inda muka dawo. A yanzu abin da za mu je mu duba shine za mu je mu duba Premier League. A wannan shekarar gaskiya a ganin cewa akwai irin su Chelsea, akwai wanda su suka ɗauki kofin kuma suka dawo. Ko ba haka ba, don wasu suna nan. Akwai Liverpool wanda ake ganin cewa sun kashe kuɗi da sun yi gyara. Akwai Manchester United wanda ake ganin sun kashe kuɗi, su ma sun ɗan samu canji, ga wani coach kuma sabo shi ma suka.
Akwai Arsenal ma.
Sannan akwai Man City wanda ake ganin dama su team ɗinsu ma a gine yake.
Gaskiya.
Ko ba haka ba ne? Akwai kuma 'yan wasa kala-kala wanda aka san duk suna ƙwallo. To kawai sai muka tsinci kawai kuma sai muka waye gari, ka gane, kawai sai muga kawai Leicester kawai abu kamar wasa.
Leicester.
Kawai sai muga sun ci league.
Ai
Yanzu kai me yasa kake ganin har suka ci wannan league ɗin a Ingila?
gaskiya determination ne.
Okay.
Saboda tun a week 4, tun da suka a week 4 ana in an juya za su sauka.
Eh. Eh.
In an juya za su sauka kuma the more ana juyawan team ɗinsu kuma ba su yi losing match ba fa.
Isan ba su yi losing wani
Sun yi losing three matches ne fa. So Arsenal ne suka ci su home and away.
Arsenal suka yi losing? Eh, home and away. Sannan suka zo suka yi losing, sai kuma Liverpool suka yi losing wasu.
Sai Liverpool ta ci su 1-0.
Eh, shikenan kawai abin.
Shi kenan losing da suka yi, ba wannan losing ba su ƙara losing ba har league ya ƙare. Saboda suna da determination. In ka ga team ɗin za ka gan kowa yanda ya je ya tafi attack haka zai dawo defense.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba wannan suna da unity a team, akwai teamwork.
Akwai teamwork. Eh, sun tsaya sun haɗa kan sun san kansu sosai.
Ba wannan, ba wannan, eh, kamar ni na ɗauka ma sun da wayannan sun daɗe suna tare.
Ba sa tunanin cewa no, gaskiya ne. Eh.
To shi yasa determination kawai ya ba su league.
Eh, suka ci.
Gaskiya ne, abin fa ya ba fa mutane fa mamaki da sauransu, ana cewa ba su ci ba, ba su ba. Sannan kuma akwai wani abu kuma guda ɗaya wanda za mu je mu duba kuma mu gani, shine ka san a tarihin a Ingila gabaki ɗaya ita kanta a Premier League ba a taɓa samun wani ɗan wasa da ya fito daga Afirka har ya zama Premier League Best Player of the Year ba.
Best player of the year.
Duk yayin da su Didier Drogba suka yi, akwai irin su abin nan irin Yaya Toure, ka gane, mutane da dama su Kanu Nwankwo tuntuni ma a Arsenal, kuma an ci league da shi, an ci waye da shi, amma duk ba su ɗauki wannan kyautar ta ƙwararren ɗan wasa na shekara na Premier League ba, saboda babu wani mutum da zo daga Afirka ya samu.
Su Kanu Nwankwo ci koma da shi.
Sai gashi kuma mun zo an samu kuma Mahrez ya zo ya zama, ka gane, shine abin yake ba wa kowa mamaki. Amma kai ka kasance kai kana ganin in kasance ka ta ɗan ƙwallo, eh, me zaka iya cewa a game da shi wannan dama da ya samu?
Gaskiya Mahrez abin da yayi record ne setting a Afirka ma.
Okay, okay,
Saboda bayan da za ka yi EPL ka zo kai ɗan Afirka ka zo ka zama best player of the year.
gaskiya.
Amma shi in ka ga ƙwallon da ya yi ma, he deserve it, ya deserve ɗin shi.
Gaskiya ne.
Saboda ya taimaki team ɗin da yawa ta wuraren ɓangare da yawa.
Ka duba ka gani fa, ya ci ƙwallo 16, ya fara ƙwallo wajen goma sha bakwai wanda aka ci.
To ka duba assist.
Eh, 14 ne ko 17 ne wanda shi kansa ya ba da aka ci. Kaga kuma ya yi ƙoƙari da sauransu. Shi ma ana ganin kaman ba zai iya ba, ana ganin kaman ba zai kaza ba, kai sai gashi fa lokaci sun zo.
To gashi nan, ba gashi nan yanzu team da yawa suke bin shi ba.
Eh, ko ina ana sa mutane suna neman shi, timatimai da ɗan dama wanda suke son saye saboda yana da ƙwazo, yana da ba da gudunmawa wajen taka leda sosai, wajen gudunmawa a ciko da duk yana badawa. Amma ni babban abin da kuma bacin su sun ci league ɗin Leicester, ka duba ga kuɗin team ɗin fa gabaki ɗaya da aka sayo waɗannan 'yan wasan. Gabaki ɗayansu da aka gina su aka taho da su ma kwata-kwata ina ga fa bai kai kuɗin player wani guda ɗaya ba fa.
Aka ce a da suke wasansu da Man City aka ce kuɗin Yaya Toure ya siya duka team ɗin.
Eh mana, kuɗin da aka sayi Yaya Toure da shi fa ya sayi team ɗin gabaki ɗayansa fa, abin da aka ci kenan. Kuma sai gashi team ɗin da ba a kashe kuɗi ba sun fito daga relegation masu ko shekararsa ta biyu kenan ko suna shigowa ko kuma sai gashi kuma sun zo sun ci liga, kuma wanda suka jima a ciki fa. Dan mutane ma dan a wannan karan abin da ake tunanin cewa in har Manchester United za su samu matsala, a Chelsea za su samu matsala, Liverpool za su samu matsala, Man City za su samu matsala, to ana tunanin cewa kamar Arsenal ne ya kamata a ce ya saci league.
Samu matsala. San Arsenal ai
Sannan sai aka ce in kuma ba Arsenal ba ne, ana tunanin cewa kamar Tottenham da suke ta kashe kuɗi kuma suna samun kuɗi, su ya kamata a ce guda biyun nan sun ci league. Sai gashi Tottenham ɗin ma ba su ci league ɗin ba.
Tottenham sun gama za su gama a na biyu ne.
Na biyu ne dama zai.
Saboda kaga Arsenal su ma za su gama a na uku saboda su ma za su ƙarasa nasu a gida ne.
Eh, gaskiya ne, su ma za su buga wasan su a gida ne. To amma akwai wani abu guda ɗaya fa wanda ya bani mamaki guda ɗaya kuma shine mutum ɗaya ne duk da sun ci fa, abin ka san abin mamakin yana da yawa ne a ciki ba.
Sosai sosai.
Za ka duba gani 'yan wasan ana mamakin su. Ka gane, sannan akwai waɗansu 'yan wasa guda biyu fitattu, Jamie Vardy, ka gane, da kuma shi Mahrez ɗin.
Da eh,
Eh, amma in ka duba kuma sai ka ga banda su fa akwai kuma wani fa, wani ɗan bayan wani baƙi na ɗan Afirka na wani Eh, wannan baƙin nan ko me yake da suna ne?
akwai wannan ɗan France ne. Ɗan France ne. Akwai ɗan China ma Zaki.
Eh, akwai, eh, da kuma wannan gayan ko me yake da suna ne. Amma kaga inda suka dinga ba da gudunmawa kuma suka zama waɗansu ƙwararrun 'yan ƙwallo. Yanzu fa an ce ma fa kuɗin su ya tashi fa a da da ake tunanin su a dalilin cin wannan league da suka yi, to yanzu fa kuma sun sa kuma 'yan wasan kuma sun yi tsada. To ni mamaki ɗaya kuma daban shine da yake zuciya na, kai ma na san za ka yi tunanin sa. Duk inda Claudio Ranieri yake zuwa za ka Claudio Ranieri ba wani abin kirki yake yi ba. Ya je Monaco, da ya je Monaco ma yana coaching, ka duba ga duk siyayyar da aka yi fa a ƙarshe ma korarsa aka yi.
Bai ci ba.
In ka tuna fa ya bar Monaco ya taho nan wurin, da ya taho nan wurin kuma ya zo ya karɓi wannan team ɗin kuma sai gashi da can ya yi Chelsea.
Ya yi Chelsea.
Ka gane, tun farko ma da aka zo aka sayi Chelsea aka zuba kuɗi a cikin Chelsea shine ya riƙe team ɗin, in ka tuna.
Ya yi Chelsea. Kuma ba abin da ya yi a lokacin.
Kuma ba abin da ya yi. Ya tafi ina ne ba abin da ya ce ina ne, amma sai gashi kawai fa yana dawowa Premier League Allah ya ba shi sa'a kuma.
Ya zai bashi sa.
Ya zo kuma ya ɗauka da ƙaramin team ɗin da bai haɗu ba, Leicester.
In kana jin maganar shi ma za ka ce yana ce wai shi a tarihin ƙwallon shi tun da ya fara coaching bai taɓa haɗa team ɗin da ya sha wahala kamar wannan saboda ya zo ya samu team ɗin ba sa ƙoƙari.
Eh. Gaskiya ne.
Amma da ya zo ya zaunar da su ya musu magana, ka san duka akan coaches understanding ne da kai da player ka.
Gaskiya ne. Fahimtar juna.
Saboda in ka fahimci player ka, in ya san lokacin da yake jin daɗi zai baka result.
Gaskiya.
Saboda player failure fa in coach in an failing za a ce coach ne kafin player.
Gaskiya ne.
So.
So ya zaunar da su ya ce to wannan aikin fa dukanmu ne fa za mu taru mu yi. So mu zama ɗaya.
Gaskiya ne.
So mun zama ɗaya za mu achieving duk abin da muke so. So ya haɗa su, ba wani babban player, ba wani babba, kowa ɗaya ne.
Gaskiya ne. Kowa ɗaya ne.
So ya zo yana gaya musu, in ka gan da yake wasa da su yana dariya.
Mm, sosai.
Family ne sun zama ɗaya.
Eh, gaskiya an riga an zama eh.
So shi yasa kuma Allah za ta taimake su.
Gaskiya ne.
Sun zo suna yi da kyau.
Kuma gashi yanzu ya zo ya ci league kuma a na ji yana cewa ma baya son 'yan wasannin ma a sai da su.
Ya ci league, za su buga Champions League.
So yake ma su ƙarasa shekara.
A ya ce wai sai in za a ƙara ma ƙara mai biyu ne ko uku.
Eh, kuma ya ce shi yara yake so ba waɗansu manyan 'yan ƙwallo ba. So yake dai kawai shi su zauna daga nan zuwa shekara ɗaya su ƙara. In ya so sai su ci gaba da in ko da a gaba ne bayan shekara ɗaya ya san cewa waɗansu za su bar ƙungiya, amma bana tunanin cewa ba za a bar mishi mutane a cikin nan. Dan dole waɗansu manyan club club su dawo neman waɗannan.
Waƴansu manyan club ma sun fara bin su Vardy gai.
Eh, da Vardy, sai shi Vardy ne ake tunanin cewa fa ba a ko ina ba ne Vardy zai iya jin ƙwallo, zai iya jin daɗin ƙwallo ba. Saboda irin yanayin yadda yake buga ƙwallo, ragowar club club ɗin nan ba sa iya aje striker kawai a gaba su ce ya zaman sa kawai. Mu za mu nemo makawo masa.
Gaskiya. Za mu baka.
Eh, shi kuma dama yana nan.
To yana da 'yan aiki ai.
Eh, yana da 'yan aikin duk za su game masa abin da za su yi masa, ana zuwa kawai shi kawai buƙatar ya ƙarasa ta kawai shi kenan.
Kuma ya san raga. Ɗan kamar attacker mu ne Gambo.
Mm, ya san raga. Mm. Eh, Gambo ba? Gaskiya ne.
Ai Gambo ya iya space.
Mm.
Duk da ya yi space ya san da zai buga ball ɗin.
Mm.
Kawai sai dai mu bi shi.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. To shikenan. A masu kallo, yanzu dai za mu ɗan tafi ɗan hutun daga can rabin lokaci kuma inda za mu je mu dawo kuma daga nan a sai mu zo kuma mu ɗora kuma mu duba kuma waɗansu ɓangaren da su ma suka ci league. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shirin da namu na Taka Leda naku. Ah, barkanmu da dawowa daga ɗan hutun takaitaccen rabin lokaci. Promise za mu je mu duba kuma mu ga Serie A. Mun je kuma Juventus sun sake cin league su ma a wannan shekaran, a inda shi kanshi Allegri ya sake cin league ɗin nan su biyu, da dai bai ci Champions League ba amma ya je final last year, sannan kuma wannan shekaran ma dai ya je wasan kusa da na ƙarshe dai, ko ba haka ba ne?
Gaskiya. League ba.
So to kuma gashi dai ya sake cin league su biyu, don har ma an ce za a ƙara mashi kontragi har zai sake sa hannu a kansa.
So gaskiya. Ai ka san da suka fara league ɗin kamar problem ne ya fara samun team ɗin saboda suna 19 a table.
Mm. Sosai ma kuwa. Sai da suka yi losing wasanni ba.
Suka yi losing almost ana Nana nan, ni ma na ji mamaki ma na zo na gansu a sama.
Gaskiya ne.
Saboda an ce saboda bana yawan bin Serie A, kawai na zo na gansu a second position.
Eh, Serie A.
A'a, ana juyawa kuma na gansu.
Mm. Sai kana ta mamaki da sauransu da su Inter, su Fiorentina, su Napoli su ne suke ta fama.
Ce to ina suna ta fama.
Eh.
To kaga kamar team ɗin Juventus gaskiya su ma suna da team saboda in ka duba tsofaffi ne amma suna aiki.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Shi yasa duk da Champions League ya kama su da English team yana ba su wahala.
Gaskiya ne. Mm.
Saboda gudu a gudu su Pirlo ba zai ma gudu ba.
Eh, gudun nan. Eh, gaskiya ne, dan su wannan gudun ne ba sa so.
A ina
A yi ta nan a jefa ta can a ɓulle, su sun fi son kawai a tsaya ƙwallo.
a su a shi yasa
Ba son gudu. So kuma abin da ya fi mamaki shine daga farko ba da suka yi losing wajen guda nawa fa a jere fa, amma sai gashi a ƙarshe an zo an yi lissafin sun buga wasa 25 ba su yi losing, sai da suka buga na 26 kenan wanda Hellas Verona wanda suke ƙasan tebur sannan su suka a ci wannan wasan.
ba su yi losing ba. Sani na ɗauka La Liga ba challenge saboda kamar Germany ne duk da ya wuce Borussia Dortmund da Bayern Munich su ne kawai suke, ba kamar za ka je England ba ne kowa wanda yake kasa a tebur zai zo ya ci wanda yake sama.
Okay. Mm. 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 Eh mana, a Ingila ai ana ganin cewa yanzu kamar inda Leicester suka ci ba gani ba.
To kaga to kamar Germany ko sun gaji da cin league kullum duk shekara su ne tun kafin
Mm. Ba manage ba.
match saura 10 an ba su kofi
Mm. Gaskiya ne. So kamar abin da za mu duba kenan mu ga yanzu, kaga yanzu Guardiola zuwan sa ɗin nan shi ma kansa ya sake cin wannan kofunan guda biyu, kuma sannan ya je a wasan kusa da na ƙarshe, amma duk dai na ga hankalin su kawai Guardiola tunda su dai bai ci, duk da ya ci league, amma wai duk da dai bai ci musu Champions League ba, shine abin da ya sa Guardiola zai bar Bayern Munich.
Champions League. Dama su matsalan su kawai su ci Champions League ba league ba ne.
Mm.
Su dama duk coach da zai zo zai ce ga abin da muke so Champions saboda league mu mun gaji da su.
Mm. Eh, mun gaji da shi dama, mun ci league ɗin da yawa da sauransu, kuma duk wanda ya zo zaka ga jerawa yake yi, zaka ga zai ci wannan, zai ci wannan, ka gane? Sannan kuma gashi za su zo su buga final na Pokal na wannan FDA, wannan Pokal Cup ɗin nasu da su da Dortmund, wanda za su buga.
Eh,
Su kuma Juventus kuma su kuma za su haɗu da AC Milan a wasan su na Copa
Na Copa wannan.
na ƙasar su ba. Yawwa, su ma za su buga na Italiya.
Eh.
Sannan su ma a cikinsu dai na san za a samu wanda zai ɗauki wannan a kofin. To yanzu babbar rigimar da nake tunanin shine guda ɗaya ne. Mun san cewa su ma dai to mun san akwai dai ruguntsumi sosai, amma shine in muka je muka duba La Liga. In muka je muka duba La Liga, kaga su ma kansu Barcelona tunda suka dinga wannan losing din, suka dinga shi sa suka dan ba da gap. Shi sa hankalin Barcelona ya tashi, Madrid kuma suka fara ganin alamu. Tunda a wanda da take bin Barcelona, ita ma ta zo ta yi losing wasa.
Atletico Madrid ta yi losing a gida wancan satin.
To yanzu kuma point ɗin tsakanin ainihin Barcelona da Real Madrid. Kuma wasan ƙarshen nan fa shi zai bambanta. Amma kai Promise kana ganin cewa Barcelona sun ɗauki league?
A ni gaskiya na ba Barcelona kofin nan.
Madrid fa?
Gaskiya Madrid zai musu wahala.
To me yasa ka ce Barcelona ka ba su?
Saboda Barcelona za su je Granada ne last wasan ƙarshe.
Eh, eh.
So there is tendency Barcelona za su ci. Ko draw ma suka yi, in Madrid sun je sun yi losing, da wannan one point ɗin za su iya ci. Amma ka san ba za ka ce komai ba saboda it's a football.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Sai abin da ya faru ranar nan.
Sai abin da ya faru. Amma dai kai kawai kai dai kasancewa Barcelona kawai za su ɗauka, tunda kana ganin Barcelona ba sa barin wani space su ko ya chances in ya zo eh kawai za a yi ta.
Ni ba na ba Barcelona. A ba sa barin In dai zo ne kofi,
Amma kai a wannan shekara a Barcelona wane ne best player ka?
gaskiya Neymar na ba shi.
Neymar ne best player ka?
Eh.
Ka duba kuma za ka ga Suarez fa kamar ya fi form wannan shekara.
Ai to ka san kowa da player da yake so. Ni dai ni shi a best player.
Neymar a wannan shekaran kai shine kamar best player ka. Ni kuma gaskiya a tunanina ina ganin kamar Suarez ya fi kowa yake. Saboda Suarez fa ya tara ƙwallaye da dama a wannan shekaran fa.
To ai dole attacker ne ai. In baka ci ba ai baka da amfani.
Gaskiya ne.
Saboda an siye ka ka zo ka ci ne.
To amma in ka tuna fa shekarun baya da suka wuce, za ka ga fa Messi ko ma su waye suke ciki, Messi sai ya wuce kowa ba. Kawai shi in ya zo kawai ya zo kawai yana nan kawai yana nan. Amma wannan shekarar saboda ya ɗan ji ciwo, ka gane, ya ɗan yi tafiya da daga baya ya zo ya ɗan samu lafiya ya dawo. Amma fa Suarez fa ƙwallon nan fa shi suke kuma don wannan shekarar sun haɗa wani team ne mai zafi wanda kake ganin waɗansu 'yan gaba ne guda uku wanda in suna cikin filin nan gaskiya akwai damuwa. Suarez, Neymar, Messi.
Messi.
In dai waɗannan ukun suna nan to gaskiya akwai damuwa.
Ai bari ka ga ni defender ne. Duk da za ka samu irin su Messi, su Neymar, gaskiya za ku tuna match nan ko kai da kake buga za ka ce yau dai za mu yi aiki.
Gaskiya ne.
Saboda wa a cikin ukun nan wa za ku kama?
Gaskiya ne. To amma yanzu akwai kuma wani damuwa guda ɗaya amma yanzu shine tsakanin Atletico Madrid da Real Madrid, wa kake ganin zai ɗauki wannan Champions League? Dama can sun taɓa haɗuwa.
Sun taɓa haɗuwa.
Eh, Madrid suka ɗauka ko? To amma yanzu wannan kuma wasan da za a buga na final ɗin Champions League, wa kake gani kai a tunaninka?
Gaskiya na ba Madrid saboda losing ɗin nan da ya zo ya sa Atletico Madrid su yi losing weekend ɗin nan. Gaskiya
Kana ganin ya ɗan taɓa su?
ya ɗan taɓa su
To ai Champions League daban da kuma ka san wasan derby daban yake, wasan adawa wanda ma fa baya ƙwallon a ranar ma ya fara yin ta, a ranar ma yake so ya yi ta.
sosai.
Eh, wani abu kenan da wasan adawa.
Ai local derby ne, dole ne ka expecting.
Eh.
Kuma final ne kuma sai an
Eh, kuma gashi ma UEFA yanzu ta kafa musu wani dokan cewa ma tikitin ma da za a siyan musu da shi ko ina ga tikitin 16,000 ne aka ba wa kowa, 16,000 ne aka ba wa kowa.
kowa.
Saboda filin wasan iya abin da zai ɗauka kenan. Can 16,000, Madrid su ma su ba da 16,000.
Masa dubu sha shida.
To saboda haka yanzu su Madrid, saboda ina ga ko Madrid ne suna ƙoƙarin su ga cewa yaya za su yi ne domin magoya bayan su ba za su iya ware waɗansu su ce mun sai muku da wannan tiket ɗin ba. Ka gane, ba za su iya ware waɗansu su ce mun sai muku da wannan tiket ɗin ba. Sai suke tunanin cewa to ko za su yi ta ne kawai a canke duk wanda ya zaɓa abin to shi ya samu tiket ɗin zuwa. Kuma ka san yawan 'yan kallo, magoya baya zai dinga ba ku dama.
Hello baya.
To sannan kuma gashi kuma yanzu ba a ba da dama ba saboda 16,000 ne kawai aka ba da.
Ya yi depending irin capacity na stadium ɗin ne.
Gaskiya ne. Kamar yadda aka ba wa su masu Liverpool da wannan club ɗin Sevilla su ma.
Da Sevilla.
Eh, su ma 2020 ne tiket aka ba su 1000 saboda su ma filin wasan da su buga a ba shi da yawa.
Ka san shi Champions League kafin a fara an san ina za a gama.
Gaskiya ne.
So kai ba za a fara ne kai baka san wa zai kai final ba.
Gaskiya ne.
So it depend fans ɗinku ne, fans ɗinku nawa ne, fans ɗinku nawa ne. To ka san stadium ɗin ne maybe capacity ɗin ya yi ƙarami ba zai containing na mutane ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ya yi ƙarami. Na mutane a gaskiya ne.
So ba kaman fefan shekaran jiya in ka duba matchin Najeriya a Kaduna. Amma an fine CAF sun fine ɗinmu saboda in ka duba stadium ɗin ya yi yawa an cika.
Gaskiya ne.
An babballe wurare wurare sun wannan.
To, the Promise, a nan muka kawo ƙarshen a wannan shirin namu inda zaka masu kallo sallama. Sauransu.
To, su kallon mu, Allah taya mu da addu'a mu Pillars, saboda gaskiya da fans mu kuma Allah su ci gaba da haƙuri da mu.
To gaskiya ne. A to, mun gode kenan a masu kallo, inda wannan shirin namu kenan na Taka Leda ya zo ƙarshe, sai kuma a sati na gaba inda za mu sake haɗuwa da ku cikin wani sabon shirin. Sunana Aminu Abu Umar, wanda aka fi sani da Nomis G. Mun gode, biya.